Masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'Yanci da Rayuwa wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Aisha Bello Mahmud nake muku marhaban a shirin na yau wanda yake tattaunawa kan batutuwan da suka shafi gidan gyaran hali da tarbiyya. Wani sa'in mu dangana da abin da ya shafi caji ofis na 'yan sanda, kuma kana muna bibiya kan al'amuran da suke faruwa a kotuna da suke nan jihar Kano. A shirin yau za mu iya cewa muna full house kamar yadda barista ta faɗa maimaita a harshen ta, wato kowa da kowa ya hallara. Kuma a cikin shirin muna tare da barista Bashir Muhammad. Barka da shigowa, barista.
Jama'a, assalamu alaikum.
Ka yi nusan da kwana biyu ka ɗan fara shigowa kuma sai muka ji ka ja kafa.
Abubuwan ne sun yawa, daga wannan sai wannan, yanzu ma da kyar na kwato kaina.
To alhamdulillah. Sannan a gefensa muna tare da barista Badi Abdullahi Ma'az. Barista, barka da shigowa.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka.
Kazalika muna tare da Baba Jibo Ibrahim, kakaki na rukunin kotunan jihar Kano.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci.
Angon karni, barka da shigowa. Ya bebi?
Ya bebi, lafiya lau.
To Allah ya raya Fatima.
Allahumma amin.
Sannan a gefe muna tare da shi kansa kakaki na rukunin kotunan shari'ar musulunci a nan jihar Kano, Muzambil Ado Fage. Barka da shigowa, Muzambil.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To yaya shari'a?
Alhamdulillah.
Ana nan ana gwagwarmaya.
Alhamdulillah.
Ana ci gaba da kawo mutane ko har yanzu dai abin ya dan ja tunda saboda damuna ana noma?
Daidai gwargwado.
Har yanzu dai akwai cikowa a kotunan mu. Sannan kazalika muna tare da kakaki na wato gidan gyaran hali da tarbiyya da suke nan jihar Kano, Musbahu Lawal Kofar Nasara. Barka da shigowa.
To masu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barka.
Ya prison?
Prison lafiya kalau.
Ka san abin da ya saka na fara Baba Jibo barka, to samun karuwa da aka yi, to a prison ma mun samu karuwa. Domin wadda alal misali su Baba Jibo suka dangana da ita da gidan gyaran hali da tarbiyya, to ita ma Allah ya sa ta sauka. Wannan baiwa Allah matashiya da muka yi magana wadda aka ce ta bada 300,000 ko ɗaurin shekara 5. Kuma sanda aka kai tana da ciki wata 7 ne ko?
Wata 4 ne a lokacin.
Wata 4 ne. Eh, kuma dai yanzu haka Allah ya sa ta kwashe wata 5 kenan tunda Allah ya sa ta sauka lafiya. Amma na ji ta kwashe kwanaki, kwana da kwanaki a asibiti na gwamnati. Me yasa ta kwashe wannan kwanaki?
To kin san masu assalamu alaikum, kamar yadda kika yi magana, kusan yana daga cikin wato ka'idar aikinmu shine kula da lafiyar duk mutumin da aka ba mu shi. Muna da ɓangaren likitoci wanda likitoci idan abu ya gagare su sukan tura abin ga masana abin misali. So ita wannan yarinya, kin ga yarinya ce karama, za a ce wacce haihuwar fari, kin ga za mu ce karama ba kamar babba ba kenan. So wannan ta Haihuwar fari ce.
Haihuwar fari ce?
Wannan ta bayu shi likitocinmu suka yi referral ɗinta zuwa asibitin waje, wannan sai da ta samu kwanaki 2 alhamdulillah sannan ta sauka. So ta haifi ɗanta namiji, yana nan cikin ƙoshin lafiya. Kuma abin farin ciki, abin daɗi, wato shi shugaban wannan gida Mu'azu Tukur ya sayi ragon suna da kansa, wanda an yanka rago kuma an kunna musu wato nishaɗi na wato kamar ɗan DJ DJ domin su san cewa kamar a gida take ita ma da makamantansu. So kusan yana daga cikin kullum abin da mukan kalla cewar ɗa dai na kowa ne, wanda wasu za su ga su cewar akwai wanda ya magana yake cewa to yaya wai mutumin da ya aikata laifi kuma a kai shi wannan gida kuma wai har a yi masa wani tagomashi. Ba haka bane ba. Kullum ka ɗauka an kai ne misali matarka ce aka kai ta ko ‘yarka aka kai ta ta haihu misali yau aka taimake ta ta wani ɓangare, ai kin ga kai kanka zaka ji daɗi kai farin ciki da makamantansu. Don duka mun kalla addini ne kan sa mu yi wasu abubuwan da kuma yanda tsarin doka ya ce a yi.
Kuma alal misali idan ma ita ta yi laifi, a ɗan da aka haifa shi ai bai laifi ba.
Wannan shi ne.
Kuma ƙaddararsa ce ta zo a haka.
Haka aka haife shi.
To duk da haka bayan shi Musbahu Lawan muna tare da baƙi. Kazalika muna tare da baƙuwa wata matashiya wadda ta zo nan akan wato batun mahaifiyarta wadda yanzu haka ta kwashe watanni da yawa, a iya cewa fin shekara a gidan gyaran hali da tarbiyya, kuma kan laifin da za mu iya ji irin wanda ana iya bada shi beli ne ko kuma yaya, me ya jawo hakan. Ita kanta ta je da yaro ƙarami kuma yanzu ga yaron nan har ya isa yaye ma su gidan prison sun dawo da shi ga 'ya'yan wannan baiwar Allah. To kazalika ina ganin bari mu je ga ita wannan matashiya mu ji abin da ke tafe da ita a cikin shirin na 'Yanci da Rayuwa. Muke tafe da ke?
Assalamu alaikum warahmatullah. Ni dai abin da yake tafi da ni, so nake a tsaya a duba shari'ar mahaifiyarmu saboda a sama mata 'yanci. Saboda wannan abin da ake magana ba ta aikata ba, zargi ne ake. Kuma shi ma yaron da bakin shi a gaban kotu ya ce ita ba shi bane, bai san waye ya aikata masa ba.
Wani laifi ta aikata, wani laifi aka zarge ta da aikatawa?
Yaro ne dama kuma yana sace-sace a layi, kowa ya san shi, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ya saci keken ƙanina. Da ya saci keken ƙanina, sai yaran suka ce za su dake shi, tunda in ya sata sai an dake shi yake fito da shi. Sai ya ce ba sai sun dake shi ba, shi ya ɗauka zai je a ɗauko da shi. Sai ya ce wa mamanmu ta yi haƙuri su tafi tare, saboda idan ya tafi da yaran dukan shi za su yi a hanya. Sai ta ce ya jira ta ta je ta yi wanka ta fito. Ta yi wanka ta fito, ta shiga ɗaki, sai ya attempting ɗin guduwa, kuma gidan ma akwai lungu, kowa ya sani a nan muke girki. Garin guduwan sai ruwan zafi ya zube masa. Sai baban ya ce wai ai ƙona shi aka yi saboda ana zargin ya ɗauki keke. Tun daga majistiri, majistiri ta ba da su beli, kuma ba su taɓa fashin zuwa kotu ba. Akan alƙali ya ce su kawo shaidu ne, an yi zama biyu uku, sai alƙali ya ce zai kori shari'an tun da ba shaida. Kawai sai muka ga sun ɗauki kes sun mai da shi high court. Kusan tsawon shekara 1 da wata 7 kenan. Tun ƙanin miyan, tun tana shayar da ƙanin mu, gashi a ranar aka cire shi aka bani shi, yanzu gashi tsawon shekara da wani abu kuma an ki ba da su beli. Kuma sannan mu marayu ne, baban mu ya rasu. Gashi mama tana da asma. Don Allah a taimaka a duba lamarin mamanmu.
Ku nawa ne a gabanta?
Mu bakwai ne, 'ya'yanta biyu suna gurin aiki. Yanzu mu biyar ne, kuma ni ce babba. Kuma
Ku kaɗai kuke zama?
Ke da wa kuke zama yanzu a gidan?
Yaran sun ƙannena suna gurina, ni a gidan mijina.
Yanzu kun rufe gidanku kenan, sun dawo gurin ki ke da mijinki kuna riƙe su?
To ba wanda zai zauna da su ne ai. Da sun tafi Maiduguri, to hankalin mamanmu kullum yana tashi tunda ba ganin su take yi ba. Shine kawai sai aka dawo da shi, musamman shi wannan ƙaramin. Kina kallon shi, gashi nan shekarar shi 3 ne, tun yana shekara 1 da rabi ba amma yaye shi ba ranar da aka je kotu. Kuma duk wasu hanyoyi da za mu bi neman beli mun bi. Lauyan mu ya yi iya bakin ƙoƙari, ba ma lauya ba, duk wani wanda yake ƙoƙarin ya taimaka mana yana yi, sai a zo a ce ai ba da mu yi haƙuri, ba za a iya taimaka mana ba, ba da shi muke faɗa ba, da gwamnati muke faɗa. Kuma dama yaron ya faɗa a tun a lokacin, ya ce su suna da wanda ya ɗaure musu gindi, suna da wanda yake goya musu baya. Kullum aka je shari'a sai state counsel ta zo ta ce ba shaida, kuma haka za a ɗauki, za a sake ɗaga shari'a, kuma ba a ɗiban kwanaki sama da wata 2. Wannan karan wata 4 ta ɗiba musu, kuma state counsel wai saboda za ta yi exam. Kullum abin da ake fama da shi kenan, an ƙi a tsaya a saurari shari'a mu, ballantana ma a fuskanci ina shari'ar ta sa gaba. Ita bata ba da beli ba, sannan kuma ita bata tsaya ta saurari ƙara ba. Kullum abin da muke fama da shi kenan.
Kullum aka je kotu sai a ɗaga ƙarar kenan?
A tsawon shekara da wani abin nan bai fi sau uku aka tsaya aka yi shari'a ba. Na farko ranar da aka saurari shaidan yaron, ya ce shi ita ba ita ta ƙona shi ba. Aka ce a cikin su wa'innan har da ƙannena fa guda biyu, waye ya ƙona ka? Ya ce shi ba wanda ya ƙona shi, kawai yana tsaye ne ya ji ana zubo masa ruwan zafi. Aka ce kai me yasa baka yi ihu ba? Sai ya ce wai ai kawai shi dai kawai yayi shiru ne ana ta zuba masa ruwan zafi. Shi baban abin da ya ce, ya ce yaron shi ya gaya masa ita ta kwantar da shi ta danne, yara suka watsa ruwan zafi. Shi kuma yaro da aka tambayi shaidan shi ya ce shi bai san wanda ya zuba masa ruwan zafi ba, wai kawai yana tsaye ya ji ana kwaro masa ruwan zafi. Lauyan ya tambaye shi ya ce to amma a cikin wa'annan ba wanda ka gani? Ya ce shi bai ga kowa ba, kawai ji ana zuba masa ruwan zafi.
Shi yanzu yaron kafarsa ta lalace ko kuma mutu?
Tun yaushe ya warke, yana can yana abin da ya ga dama a unguwa, sai faɗa faɗan maganganu suke yi wai ai a can za ta tabbata. Shi baban yaron yana ikirarin wai in dai bata amsa ba sai dai ta tabbata a prison. Ita kuma ta ce wallahi ba za ta taɓa amsa abin da ta san bata aikata ba, saboda ba ta nan sanda abin ya faru ma, ta shiga ɗaki sa kaya ta fito daga wanka. Kuma akwai dattijan da abin ya faru a idon shi, amma a tsaya a saurare mu mu kawo shaidu ma an ki a tsaya a saurare mu tsawon shekara da wani abu kenan.
Me yasa kika yi tunanin bari ki zo cikin shirin 'Yanci da Rayuwa?
Na zo ne saboda na san cewa ana amfani da wannan gidan rediyo, a yi amfani da wannan shirin a ƙwata wa mai haƙƙi. In aka binkita aka tabbatar kana da haƙƙi, ana iya bakin ƙoƙari har sai an sama maka adalci.
Me kike so shirin ya miki?
Ni ba wani abu nake so ba, kawai a duba lamarinmu. Mu ba mu hana a yi shari'a ba, amma dai a ba da mahaifiyarmu beli tukunna. Mu samu kwanciyar hankali, saboda mahaifiyarmu tana da asma, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba an sa kiran mu a prison ɗin nan mu zo jikinta ya tashi. Wannan case ɗin bailable offense ne, doka ta ba da dama a ba da beli amma an hana. To mu roƙon da muke, wannan shirin ya taimaka ya shiga cikin lamarin nan, a samu a ba da mahaifiyarmu beli, in ya so a ci gaba da case ɗin tana gidanta. Hakan zai fi mana kwanciyar hankali. Kuma dan Allah a daina wannan ɗage-ɗagen shari'an, a zauna a fuskanci abin da ake yi kawai.
Kafin na je ga Barista Bali Abdullahi Ma'az ko kuma ga shi Barista Bashir da kuma Baba Jibo Ibrahim da kuma shi kansa Mozambique, ina ganin bari mu fara da kai Musbahu Lawan. Domin ita yarinyar nan mahaifiyarta a prison take. Zan so na ji, ka san da zaman mahaifiyarta a gidan gyaran hali da tarbiyya tsawon wannan lokaci da ta faɗa, kusan shekara 1 da rabi?
Gaskiya ne, na san da zamanta, kuma uwar mutuniyar kirki ce, magana ta gaskiya. Muna daga cikin shaidar da aka bayar nata cewar wato mutuniyar kirki ce tun tana gida ma. Wato abin da ya faru, marayu ne su, magana ta gaskiya. Ɗaya kenan. Na biyu, shi yaron da abin ya faru gare shi, Sun ɗora ruwan zafi kamar yadda ta faɗa, ya taho da gudu, a garin gudu ya zame, ya wani ruwan zafi ya ƙona shi. Ƙarshe dai ita ta kai shi asibiti da makamantansu.
Ita mahaifiyar tasu?
Ita mahaifiyar wannan ɗin ba, ta kai shi asibiti aka duba shi. Aka zo gaɓar da shi uban yaron shine wanda yake misali kamar mai zafin zuciya, wanda yana cewar kamar shi bai yarda ba da makamantansu. Ko hukumar mu ta shiga cikin wannan kesin.
Ta wane ɓangare kuka shiga?
Ta ɓangaren da ta shiga cewar a nusar da, duk da dai a nusar da kotu cewar ga fa irin halin da ita wannan mata take ciki, dan ta zama breadwinner misali, ita ce kamar jigon gida, yara a ƙarƙashin ta, ga yaro ta zo da shi, gashi ba ta da lafiya. Haka dai muka nuna wa kotu cewar a sausauta, tun da dai in ana shari'a ba za a ce za a iya ba da beli a ci gaba da shari'a, ba laifi ba ne ba.
Ko kun gane cewa tana da cutar asma ne?
Tana da ita, tana banda wannan ma tana da wata cutar ta larura da take da ita. So a nan muka ɗan nuna cewar ga halin da ake ciki, tunda akwai dokar da ta ba mu dama mu iya sanar da kotu cewar ga irin halin da ake ciki. Muka yi amfani da wannan dokar, muka sanar da kotu, muka rubuta, aka tashi jami'an mu suka je suka kai domin girmama kotu a nuna mata cewar ga halin. Amma dai kuma ba a dace ba, kotu bata ba da su beli ba har tsawon wannan lokaci da ake magana. Tana nan a gidan ajiya da gyaran hali ba tare da an ba da ita beli ba. To kamar kin ga misali in kika kalli wannan abin tausayi ne hakikanin gaskiya, da uwar da 'ya'yanta guda biyu duka suna cikin gidan ajiya da gyaran hali an ajiye su. Wanda kuma
Su wayannan yaran 'yan aji biyu na sakandare?
Na sakandare. Kin ga yanzu karatunsu ya tsaya, kuma wato abin da ba a cewa komai akwai tausayawa a ciki. In kika kalla cewar gashi wanda aka yi rigimar kuma asalin keken ma misali na shi ɗaya yaron ne ma. Na ɗayan ne, amma gashi yana cikin gidan ajiya da gyaran hali an kai shi, ga ɗan uwansa shi ma an kai shi. So to kin ga abin a duba ne, abin a tausaya ne.
Me ana kai ƙannen ki ƙaramar prison aka kai su babbar prison, aka kai su prison ɗin yara?
To mu ba mu sani ba, kawai dai tare aka haɗa.
Shekarar su nawa?
18 8, dukansu shekarar su sha takwas A'a, ɗaya fa ba ƙanina ne uwa ɗaya uba ɗaya ba.
A 'yan biyu ne? Twins ne?
Ɗaya ɗan maƙota ne, yaron da ya tashi ƴan maƙota ya ƙirgo su bakwai wai su ne masu dannewa aka zuba ruwan zafin. Shi ɗayan shi ne ƙanina mai keken da aka ɗauke. Da yaran su iyayen yara suka ji haka sai suka ce ‘ya'yansu su gudu tunda su sun san ba su aikata ba. To wannan yaron shi ɗan aminiyan mamanmu ne da ƙanina aka riƙe tare da su. Kuma asali su huɗu ne a majistiri, da suka tashi ɗauke kes ɗin daga majistiri suka yi high court, sai aka cire yaro ɗaya wai an yafe masa. Sai aka bari da ƙanina mai keken kenan da mahaifiyarmu da ɗan maƙociyarmu.
To shi keken naku an gan shi, keken ƙanin naki?
Ai a lokacin ya amsa ya ɗauka, amma yanzu ba ma ko a kotun ma ba a maganan keke. Amma a lokacin a gaban dattijon nan da ya gudo a guje ya gudu, a gaban shi ya ce, "Eh baba, na ɗauka, yanzu ma anti nake jira ta fito daga wanka mu tafi mu ɗauko keken." Ta ce na ce ba za mu tafi da yaran ba saboda su yaya za su dake ni. Sai ce, "Eh, na gansu a ƙofar gida." To kai me yasa kake haka kana tare da su amma a ce abinka ya shigo har cikin gida, tunda ai gidan nan gidanku ne. Sai ya ce wa baban, "Tsautsayi ne baba, ba zan ƙara yi ba insha Allahu." Sai maman mu sai ga ta fito da wanka, sai dattijon ya ce, "Anti, ashe ma ya amsa ya ɗauki keken?" Sai ta ce, "Eh baba, ya amsa ya ɗauki keke, yanzu ma na ce mai bari in yi wanka mu tafi tunda ya ce in sun tafi da yaron za su dake shi." Ta shiga wanka, ta shiga ban ɗaki ta sako kaya, shi kuma dattijo ya juya zai tafi, sai yaron ya zundumo a guje, shine ruwan ya zube masa. Da ya tashi wa'innan yaran da suke ƙofar gida sai ya lissafa su su takwas, su kuma ƴaƴa duk suka gudu. Kinga kuma ƙanina gidansu ne, ba inda za a yi gudu, ba inda zai je. Da shi da mahaifiyarmu da ɗan maƙociyarmu ɗaya duk yanzu tare suna prison ɗin, kuma suna SS2 ne tun wancan lokacin. Kinga da yanzu wannan karan za su gama makaranta.
Musawa yaran nan an shigar da su cikin wanda suka zana jarabawa wa a bana? Ko ba su samu shiga ba?
A ba sa Ba sa ciki, sai dai shekarar da za ta kama za su shiga in Allah ya yarda.
A to kuma kafin nan Allah da su barista za su shiga su fita.
Yawwa, to dama shine muna fatan dai Allah ya kawo sauƙi a cikin sha'anin shari'a tasu.
Wannan zance ya Amin ya Allah. Kuma ga yadda ta faɗa, tunda na ga ita uwar tana da ƙaramin yaro, bana jin baban nasu ma ya wuce shekara 3 da rasuwa.
Gaskiya ne sosai. Kuma yaron ma daga wannan daga kurkuku ma aka dawo mata da shi aka ba su shi. To kin ga daman ƙa'idar shine kamar da ba wannan ɗin mu yanzu a dokance sai mu kai shi social welfare na Kano da mu ce gashi ita gwamnati ta riƙe shi.
Eh?
To eh, haka dokar take.
A ba za a nemo wani a dangi ban ba in ba
In ba to in ba a to ai mu kin san mu akan kai mana kowane irin ɗan adam misali, akan kai mana mai mutanen da mara mutanen ma. To in ka aka kai mana wanda ba shi da iyaye gaban mu, to kin ga za mu ɗauke shi mu kai social welfare ne na jihar Kano su ci gaba da riƙe shi, da ɗan jihar su ne shi ma.
Sanda wannan abin ya faru babanku ya shekara nawa da mutuwa?
Watan shi 7 da rasuwa lokacin. Kuma yaron kowa ya sani ɓarawo ne a cikin unguwa, saboda har taɓa karya shi an yi, ko shaida ne a je a tambaya a cikin unguwa, a je a bincike kes ɗin nan kafin ma a shiga cikin lamarin mu. Mahaifiyarmu ita ta riƙe shi tsawon wata 2 tana riƙe da shi, amma sakai yadda suka biyo mu da shi.
Kamar yadda na faɗa, uwar mutuniyar kirki ce, don ita ce ma ƙawaye ne da ita uwar wannan ɗin da ita uwar wancan yaron ƙawaye ne.
Saboda haka ita uwar wancan yaron ta ce da Allah a rufa musu asiri ma ba ma sai an faɗa cewar ɗanta ya ɗauki keke ba da makamantansu. Wanda suka bar abin a tsakaninsu. To Iliya tsakanin yara sai ya shigo gidan, da ya shigo gidan ita kuma ta shiga ɗaki, uwar wayan nan fitowar da za ta yi sai ya ɗauka kamar wannan ne, saboda haka sai ya fita da gudu. Yana fita da gudu shine sai ya daki wannan ruwan zafin, sai ruwan zafin ya ƙona shi, wanda aka kai shi asibiti kuma da ƙarshe ma dai har ya warke. To amma a shari'a ce dai har yanzu dai ba mu san wane ɓangare ita shari'a ta kalla ba take ta yi dogaro da kai, amma dai ga masana nan a kai za su iya sharhi a kai.
To barista Bashir Mamar, zan fara da kai. Ya ka kalli wa'annan al'amura musamman guda biyu, musamman mu fara da batun ita wannan mata, rashin ba da ita beli. Kana ganin me ya jawo aka hana ta beli? Tun daga shi yaron na ɗauka ana ɗan jiran beli ne, ana tunanin ciwo zai iya kaiwa ga halakar mutum ko kuma wataƙila tuhumar ta canja salo.
To, salamu alaikum. Kafin na ce komai zan tambayi ita wannan yarinyar. Shi wannan yaron kwanansa nawa, ya daɗe a asibiti a kwance?
Ai ba a kai shi asibiti ba. A ranar da aka kai shi aka duba shi aka dawo da shi gida. Tofi ma aka masa aka dawo da shi, mamanmu ta ce a ba da shi a kai shi kemis. Ba a kai shi asibiti ba, yana gida.
A'a, ya yi kamar kwana nawa kafin ya fara yawo da raunin nasu?
Yana jinya.
Gaskiya bai wuce wata ɗaya ba.
Wato al'amarin kamar yadda na faɗa wani lokacin muna samun matsala daga wajen bincike, ba a iya tantancewa, ba a karatu. Ita wannan matsalar yadda na fuskanta, an kai matan nan high court akan laifin yunƙurin aikata laifin kisan kai, attempt to commit homicide. Wanda daga wannan tambayar da na yi mata bai wuce kwana 30 ba zai faɗa ne ƙarƙashin kashi na 242 na Penal Code, causing grievous hurt. Akwai bambanci idan shi ka ƙona mutum ko ka cire masa wani ɓangare na jikinsa ko ka yi masa wani rauni wanda ya hana shi mu'amala sa ta yau da kullum har tsawon kwana 42, to shine causing grievous hurt. Ya zama grievous hurt.
Ya zama babban laifi.
Eh, babban laifi. Laifi. Amma idan bai kai wannan lokacin ba, babban ciwo, babban rauni. Yasa akwai simple hurt, wato ƙaramin rauni, da babban rauni. Babban rauni shine kamar karaya ko ka cire wa mutum kunne, kaga ka raba shi da wani ɓangare na jikinsa, ko ka ɓalle masa hanci, ko ka cire masa ido, ko kuma ka ɓalle masa haƙora. To duk irin waɗannan su ne causing grievous hurt. Amma ba wai dan ka gan shi da wani sharɓeɓen rauni a jikinsa an yanke shi ka ce wannan grievous hurt ba ne. Baya zama grievous hurt sai in ya hana mutum walwala da harkokinsa tsawon kwana 42 ƙarƙashin kashi na 242 na Penal Code. To amma sun kalli watsa ruwan zafin nan da ƙonewarsa, za a ga cewar ai is an attempt to commit homicide, an yi yunƙurin ma kashe shi ne. Sai a gani menene digiri na ƙunar. To duk wannan abubuwan saboda da na fara da cewar ba a karatu, ba a tsayawa a tantance, wataƙila kawai sai aka ce shi kenan is an attempt, ai yunƙurin kashe shi aka yi, sai a rubuta kawai. A nan lauya ko ma wani high court judge ne, su high court ba sa ba da beli sai ka gamsar da su da wasu dalilai, kamar yadda ta ce tana da ciwon asma, da ga shi official na kurkuku yana cewa tana da wata rashin lafiyar daban, su ma har sun yi wannan yunƙurin sun bayar. Da a lokacin da za su ba da takardunsu da lokacin da shi lauya zai nemi beli ya haɗa da rahoton likita cewar ita wadda ake tuhuma tana fa da ciwon asma, za a iya ba da belinta idan high court ta yadda. Kuma in high court ma bata yadda ba, sai ka tafi court of appeal, ga mu ga su.
Akwai kes ɗin ma da aka yi na kisan kai a teburin nan, mun ga an ba da shi beli. Na ga wanda ya yi aka zarge shi, ba wai an tabbatar da ya yi kisan kan ba, zargin kisan kai. Na ga zargin fyaɗe ma an ba da shi beli.
Ba na manta A 2008 muna kotu aka yanke wa wani mutum hukuncin kisa.
Tattaunawa da muka yi.
Yawanci duk fashewa aka yi da kuka. Shekararsa 9 a beli, ya yi aure, ya kama rumfa a kasuwar Sabon Gari na harkokinsa. Yana beli.
To shi
Ya haihuwarsa biyu.
Ƙwarai fa.
Rannan da lifan ɗinsa ya zo.
Vespa ne.
Vespa ne ko?
Ja.
Da shi yau shekara 15 ba na manta gaba, ba zan faɗi gaban mai shari'a ba. Amma duk fashewa aka yi da kuka a kotu.
Ƙwarai kuwa.
Mu tsaya muka yi saboda abin ne baƙo ne a guri na, ban san kes ɗin ba. Amma waɗanda suke wurin kawai da sai ga an yanke masa hukunci kuma a rataye shi.
Kuma shi ma da kansa bai taɓa tunanin za a yi masa hukunci wannan hukuncin ba.
Bai taɓa tunanin za a rataye. Kuma kullum bai taɓa kuma fashin zuwa
Saboda shekara baya fashin kotu. Shi yasa da aka kawo shi kurkuku a lokacin mu ma kanmu muka karɓa aiki jiki.
Kowa ya tausaya masa.
An yi pronouncing an ce an masa hukuncin kisa. Da kin ga kuwa tashin hankali ne.
Kuma ta hanyar rataya.
Saboda yanda kika san wannan ɗinsa ma ya yi kamar ba shi da lakama.
Gashi ya yi aure, ‘ya'yansa biyu.
Aure, ƙwarai kuwa, ‘ya'yansa biyu.
A cikin ana wannan shari'a.
Tun yana saurayi.
Eh, yana A belinsa da aka bayar a wannan lokacin.
tara.
Ni a nan abin da zan ce, A iya komawa gaban High Court a sake neman beli.
Ina ganin bari na dawo wurin barista Badiya Abdullahi Mas. Kin dai ji abin da yarinyar nan ta faɗa, kuma ga abin da barista ya koro. Wata ƙari akan abin da zan ƙara tambaya shine, kina ganin me yasa aka samu jan ƙafa wajen bada wannan baiwar Allah beli?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ila yawmiddin. Rabbi gifirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Babu shakka wannan baiwar Allah ta zo da magana mai tsumama jiki, saboda a matsayinta na mace babarsu ta yi asarar mijinta mai takaba ce. Ta fita daga takaba sai ka yi wata 4 da kwana 10. Sannan kuma a wata 7 gaba ɗaya Allah ya jirgo mata wannan ƙaddara, ta bar 'ya'yanta tana wani hali da bata san menene makomar rayuwarta ba. To gaskiya abu ne da in the first place aka kalli wannan abin a tausaya ne. To kuma a maganar beli, ita kotu damarta ce, shine wannan discretion da ake faɗa. Ta ba da beli ko ta hana. In ta ba da beli shi muke nema. In ta hana, za ka iya appeal ka tafi kotun gaba, daga kotun ƙasa har Supreme Court kana iya tafiya neman beli.
Ko da shari'a ba a gama ta ba?
Ƙwarai da gaske, ai damar ka ce. In wannan ta hana sai kai gaba, in waccan ta hana sai kai gaba har Supreme Court.
Kai lauya.
In ta ga ra'ayi sai ta bayar. Akwai shari'ar ma da aka yi ta kisan kai ce. Supreme Court ta ce ai tun da kotun ta faɗi wata magana ta ce ai shaida bai tsaya ba, kuma bata tantance wanne ne bai tsaya ba wanne ne ya tsaya. Kuma ta sallami wasu ta bar wasu, to wannan ma ai babu shaida ba a shari'a. Wannan ma shi ma sallamarsa za a yi. Supreme Court ta ce ga mai laifi tana kallo ƙiri-ƙiri, amma kuma dole a sallame shi saboda ba abu an ce ba shaida. To ba shaida da me aka dogara aka yanke hukunci? Abin da nake so in gangaro kan wannan yaro, shi shine principal witness, tunda shi abu ya sama. Kuma ɗan adam yana da ƙwaƙwalwa da take bashi sensitivity a jikinsa, ya ji ana ƙona shi da ruwan zafi wanda ya masa illa a jiki, amma ya ce bai san ko waye ba, kuma ya jure, bai juya ya gani ba, bai yi ihu ba, kuma ya jure aka yi ta kwara masa wannan ruwan zafin har sai da ya zo ya ga ƙuna. Ai wannan kaɗai is enough reason da zai sa kotun nan ta gamsu cewar akwai dalilin da zai sa ta iya bada beli. Kuma shi dama cases irin wannan yawanci high court judges ba su cika bada beli ba, za su ce a bari a ji shaida ɗaya zuwa biyu. In suka ga yadda tafiyar ta kankace ko ta tafi miƙe ko ta karkace ko da akwai wani element of rashin ma tabbas ɗin me zai je ya zo, to suna bada beli. Kamar yadda aka faɗa, ya kamata yadda shi counsel ya faɗa za ka yi attaching. Ni a kisan kai na samu beli on health ground. Kuma prison ɗin nan su suka bani document report ɗin su, medical report, cewa lalle fa mutumin nan ga halin da yake ciki, kuma ga inda ya kamata a fita da shi a je a nemo masa lafiya. Kuma kotu ta kalli wannan ta bada beli. Za a tsaya a ga wanne irin ciwo ne mai ciwon ya haifar. An rasa wata gaba ne, an rasa wani ɓangare na jiki, to sai a ga me isa ba a gaggawa ba da beli. Amma beli mutum ya warke yana yawonsa, yana gararambarsa a duniya, har ya zo kotun nan ma ya ba da shaida da bakinsa na cewar shi fa waɗanda aka gabatar masa ba su, to ai shari'a ma ta ƙare. Tunda wanda aka yi wa laifin nan ya ce ba ku ba ne, to me kuma ake jira? Congestion na kotu?
Na prison.
Na prison dai.
Na kotun kanta. Ai dai in an zo za a lissafa shi a cost list. Za a ce ranar za a yi case, in za a tashi ƙarfe 12 rana ko 1 sai an kai 2 ko 3.
Barista, mu da batun da muka tattauna a teburin nan.
Na'am.
Na cewa mafi yawanci ita kamar in kana korafin da yarinyar nan ta yi, duk sanda ma aka je neman belin akwai su masu gabatar da ƙara. Kamar alal misali lauyoyin gwamnati kenan. Ba sa zuwa. Ta ce wannan karan ma sai aka zo da magana cewa ita wannan counsel kenan, ita lauyar da ta zo daga ɓangaren gwamnati, a bayanin ta in na lura, ta ce tana jarabawa. Saboda ka ƙara ɗagawa zuwa wata 4. Ta ce wannan ɗagawar da ake yi, kotu ma ba ta saurara ƙarar, tana ganin ita su ne abin da ya sa suka yi ƙorafi a kai. Wanda mun tattauna a wannan teburin kan cewa ana samun jan ƙafa daga ɓangaren su zuwan lauyoyin gwamnati a gaban alƙalai, musamman sanda ake shari'a irin wannan ta babban laifi.
To da ai ita ACJL ɗin, Administration of Criminal Justice Law 2019, sashen belin ma abin da ya fara faɗa, sashe 168 sub 1, abin da ya faɗa shine when a person who is suspected to have committed an offense or is defendant of an offense is arrested or detained or appears or is brought before a court, He shall, subject to the provisions of this part, be entitled to bail. Abin da ya fara faɗa kenan. Kafin a zo sadara sadarar da za ta ce kar a bayar, abin da ya fara faɗa cewa he is entitled to bail. Kuma duk dokan nan dai ita muke wa. Ita kuma prosecutor, ai gaba ɗaya ma constitutional provision ne da aka ce a yi gaggawa gama shari'a. Justice delayed is justice denied da ake faɗa, wai ba da ka ake faɗarsa ba. Provision ne aka ce a yi a gama shari'a within reasonable time. Prosecutor ta ɗauki adjournment wata 4. To criminal cases ma ACJL ta ce 2 weeks. In dai an fara shari'ar ka, to sati biyu biyu za a dinga ɗaga wannan shari'ar. Me ya fita so aka haihu a ragaya kuma aka ɗaga har wata 4. Wata 4 jaraba wannan ba kullum ake yin ta ba. Kuma dama duk da an ce ba a haɗa gudu da susa ƙwauri, amma ka je ka karɓi shahadar aikin gwamnati. Ka zo kuma ka ce fate ɗin wani tana hannunka. Fate ɗin wani tana hannunka. Jarabawa uzuri ce, amma ai ba ta wuce sati ɗaya.
Barista, kana so ka ce wani abu?
Wani ɗan
ƙarin haske.
Musamman akan takardar da su correctional home suke cewa sun kai wa kotu. Wannan takardar tasu, kar su ɗauka takarda ce da kotu za ta yi aiki da ita. Za ta ɗauka kawai wani labari ne suka turo mata akan wani mutum da ke tsare ƙarƙashinta a cikin a hannunsu. Lauyan da yake riƙe da case ɗin, yake yin wannan shari'a, yake kare wanda ake tuhuma, shi ne ya kamata ya zama yana da wannan takardu, sai ya je shigar da nemansa, wato application motion, a gaban kotun cewar gashi yana neman beli saboda ma ga wasu takardu da ya samu daga prison, ga kuma dalilansa, mutumin nan yana samun matsala. Amma yana da matsalar rashin lafiya, ga irin matsalar da take damunsa, ga kuma report ɗin da ya samu daga wajen da yake tsare. To a nan ne ita kotu za ta kalla. Yanda na san high court judge ya kalli takarda kawai an kawo masa daga prison misali, ya kalle ta, ya rubuta, ya shigo kotu ya ce maka, na ga is prudent in ba da belin mutumin nan saboda rahoto da na samu daga prison.
Amma barista,
ba shi ba zai ba.
To barista,
domin abu ne wanda ba ma wanda ya turo masa ba a cikin shari'ar yake.
Barista, bari wani hanzari ba gudu ba. Alal misali, sai na bari tambaya zan yi, sai na kai mutum ajiya gurinka. Sai kai ni kai ka bani ajiya. Kuma na dawo da wannan ajiyar. Na ce ajiyar nan taka akwai matsala. Akwai kaza, ni na ga aka ce akwai dokar da kun sha faɗa. In aka kai mutum da rashin lafiya ka a karɓe shi. To alal misali, ina ga in mutum ya rashin lafiya na ga ba zan iya ɗaukar magani ba, sai in dawo da alƙali, in an ɗauko shi an dawo da shi kotu fa. Ballantana alal misali, batu ake na ta alaka, ko a satin da ya gabata, sati 2 da suka wuce, ni na ga ku lauyoyi kun haɗa taro da ku da 'yan sanda, musamman masu gabatar da ƙara a gaban kotu. Na ƙara fahimta ana faɗa cewa duk sanda fa aka ce ana aiki tsakanin ni da kai da wane da wane, ana so sarƙar nan ta ƙullu kada ta kwance. Wani sanda kace alƙalin high court ba zai kalli abin da ɗan prison ko kuma ma'aikatan prison ya zo da shi ba. To ai ina ganin ya ce sai abin da lauya, ai lauya ba shi ya kai shi kotu ba. Lauya kuma mai kare shi ne. Ni tambayar da ni sai nake ganin kamar a fahimta ta tsarin aiki, sai nake ganin ba su na ji da ni da prison warder da alƙali duka gaba ɗaya, ai gwamnati muke wa aiki kuma al'umma muke wa aiki. Kuma zaman kujerar nan da nake ta alƙali ina yin ta ne don al'umma. Shi kuma ma'aikacin prison yana zaune a prison ne yana aiki don al'umma. Sai aka ce ba zan kalli abin da dan prison ya zo da shi ba. Ni wannan magana sai na ga gaskiya ta yi tsauri.
Dan takaita, ta yi tsauri. Ta yi tsauri. Saboda me? High court judges, they are law lords. Haka ne. Shi da kansa ya yunkuro, sai dai in wani dalili ya kalla. Amma yanzu idan case ɗin ya tafi misali for inspection aka je, ya aka yi, to babu application, babu wannan. It's her discretion, she has the power. High court judge yana da power. Wani lokacin ma ba sai ya saurare ka ba, amma tunda it's a court of record, ba za ta ce a yi magana kawai a hereby release the defendant to bail on this time ba. No, sai ka yi magana.
Sai lauya ya yi.
Kin san
To ku lauyan ku duk bai wannan abin ba?
Sun san da aka ɗauke shari'a daga gaban magistrate aka mai da ita high court, lauyan mu yayi da zai applying beli, kafin ma a fara zama yayi applying ɗin beli. Sai ya rubuta akan cewa tana da marayu kuma tana da lalurar rashin lafiya ta asma. Sannan yara biyun da suke tare da ita dukkansu makaranta suke, suna SS2 lokacin. Ƙannena da aka haɗa aka riƙe, sai ya kai mata, sai ta ce ba za ta saurara ba, za ta karanta bail application ba sai ta ji shaidu tukunna. Ta ji shaidu guda uku, na yaro, na maman shi, na baban shi. Suna da wani shaidun? Babu, su kaɗai ne shaidun kansu. Sai a lokacin sai ta yi ruling, ta ce ba za ta ba da beli ba. A next zama da aka yi ta ce za ta yi ruling, da ta yi ruling ta ce ba za ta ba da beli ba. Immediately a lokacin mu kuma sai lauyan mu ya yi appeal. Ai mun yi appeal akan beli. Sai sanda aka yi appeal ɗin, sai ya baban yaron yake faɗa wa ƴan uwan mamanmu da suka je gurin shi cewa ai ya ji mun yi appeal.
To zai ga yanda appeal ɗin za ta samu. Ayya, baban yaro bai san mun yi appeal ba. Mu ne muka yi appeal, lauyan mu. Sai gashi yana faɗa wa maƙocinmu cewa ba ya ji mun yi appeal ba, mu je mu ta yin appeal ɗin akan beli, zai ga yanda appeal ɗin zai fito. Kuma har yanzu babu magana appeal ɗin, kuma kullum lauyan mu bibiya yake yi.
Ba a saurara ba kenan.
Sannan sau biyu kuma bayan wannan, ko wannan zaman da aka yi na sallah sauran kwana 3 da ta ce a ƙara mata wata 4 za ta tafi exam. A ranar sai da ya sake apply verbally. Na uku, apply na uku kenan. Wannan karin ya sake ya ce a duba condition ɗin da take ciki fa ya tsananta, ga yara suna ta zaune ba makaranta. A wannan zaman da aka yi.
Wato yana daga cikin maganar da ita take yi, kusan mu, kin gane, hukumar mu akwai legal unit. Legal unit namu su ne suka kalla damar doka ta ba mu dama mu rubuta mu sanar da kotu. Saboda haka aka sanar da kotu cewar ga halin da ake ciki. To amma kullum nakan yi mamaki, kowa fa akan doka yake. Constitution ɗin nan mu ma dokar ne, constitution ce ta ba mu dama mu yi duk abin da Correctional Service Act.
Ga ma law ɗin taku, Nigerian Correctional Service Act 2019 kuma ya yi providing for that.
Kuma shugaban ƙasa ne ya sa mata hannu ya providing wannan. Ina mamaki, kin san akwai gaɓar da wata ran aka taɓa samun irin wannan. Muka nusar da kotu cewar tun kamar mu samu wannan dokar, wane fa yana da matsala. Alƙali ya ce bai yadda ba. Wane yana da, mu muka san matsalar da muke sha, wane da matsala, alƙali ya ƙi yadda. Muna zuwa kotu kuwa, wallahi da ya tafi sai ya tafi zai kama alƙalin. Mun ce masa mahaukaci ne. Alƙali ya ce bai yadda ba. An kawo masa certificate na psychiatric a lokacin, ya ce bai yadda ba. Ana zuwa kotu kuwa sai haukan sai ya tashi. Saboda haka sai ya tafi zai ya raname shi, alƙali ya tura da gudu. To irin wannan shine akwai risk assessment da ake dubawa. Idan abu zai faru, mukan yi ƙoƙari mu ce kaza zai faru. A yi sauri a magance abu. In mutum To ai duk yana daga cikin aikin ne barista.
Kuma SSS ɗin ne?
Saboda kullum kafin abu ya faru sai ƙoƙari ka ga menene zai faru. Wannan sai ya sa a yi sauri a magance abu.
Amma kana cewa alal misali akwai lokacin da kuke kai ƙorafi ga alƙalai kai tsaye, kuma alƙalan su yi amfani da wannan dokar su taka rawa?
Ai kusan bara an gaya miki, wasu alƙalan ma da dama akasarin in dai zaka ba da report daga prison, don Allah ya yarda abin da ke nema za a baka shi.
A kotu.
A kotu. Domin Justice Nura Sagir ko da muka je ya yaba mana akan wannan. Justice Faruk Lawan shine yake magana da yake cewa yanda muke idan muka ba da report, wannan report ɗin yakan tabbata. Saboda mu ka'idan mu shine duk abin da ya ga rubuta shi ba sai Abuja ta sani. Sai an tabbatar da wannan sai hancin abun. Idan mun hauka ne misali, sai likitan mahaukata na Aminu Kano, na ina ne, na duk sun zo sun tabbatar da wannan. Wanda da karewa ma yanzu zuwa suke yi su da kansu likitocin mahaukata, su za su zo su ga mutane da makamantansu. Yana da kyau kowa ya kalli dokar kowa. Shi yasa na gaya miki wannan dokar ba za ta yi tasiri ba sai mun rufe kurkuku. Idan muka rufe a wani lokacin za ki ga tasirin da zai tashi. Allah barisa.
Abin fa abu ne mai muhimmanci saboda ina son mutane su fahimta. High Court judge a state shine fa ƙololuwa. Akwai abubuwa da suke faruwa wanda iliminsa a shari'a ya kai ya kawo, ba zai kalli abu haka shi kaɗai ya saki abun ba. Yanzu ta gaya mana cewar sun yi applying an hana belin nan, amma ba mu san menene abin da High Court ɗin ta yarda da shi ko ta ƙi yarda da shi ta hana beli ba. Kullum akwai High Court judge wanda shi bai yarda lauya ya zo masa kawai ya ɗauke shi for granted, ban san da zan ce da Hausa ba. Ai in na gaya masa haka ma zai yarda kawai ya ba da belin nan, sai ga bai ba. Za a ga ya zo da affidavit very scanty, babu wani bayani cikakke wanda zai convincing ɗinsa ya dogara da shi ya ba da belin. Sannan na biyu, akwai suspicion, strong suspicion akan Koko prison. Especially in aka zo sakin mutane. Kwanakin baya muke hira da wani state counsel, very senior state counsel. Akwai yaro shahararren ɗan fashi ne. Ya yi laifi, ya yi kisan kai, aka zo aka sako shi a cikin, an ɗaure shi shekara 2 da ɗaure shi.
Aka sake
Aka sako shi a cikin waɗanda aka yafe, kuma aka yafe masa.
Aka sake shi.
A wannan yafe.
A wannan ya fi to bara na ba barisa kina ji, duk wanda ya ga an saki mu akwai wato wannan abin da ake cewa sulhu da sasanci. Akan samu dangin su wanda suka yi aka yi wa da dangin wanda suka aka yi cutar ɗin, lauya ya tsaya a rubuta takarda. In aka rubuta takarda ta yafiya, kowa ya sa hannu, dagaci, mai unguwa, wane ne wane ne, ta nan sai a kawo mana takarda. An kawo mana, mu kuma za mu ɗauki takardar mu kai ta ofishin yafiya na gwamnatin jiha, Proctor Mercy. Su kuma su kalla cewar eh gwamna, sai aka yi gwamna, gwamna zai kalla ga wannan binding ɗin da aka yi cewa eh wane wane mun yafe, ga lambar wayar su kaza kaza. Gwamnati su kuma su kira su tambaye su, yaya kun yafe? Eh, mun yafe. Saboda haka shi kenan sai gwamna ya ce ya yafe musu. Kaga mu ba mu da wani abu da za mu iya cewar kar a yi da saboda an samu sulhu da sasanci a tsakaninsu.
Amma Amma misali ƙorafin da ake yi, me yasa alal misali mutum daga shekara 2 daga shigarsa gidan gyaran hali da tarbiyya za a nema masa wannan yafiya bayan ga masu shekara 20, shekara 10 ba a nema masa wannan yafiya ba?
To bara in tambaye ki. 20, To in tambaye ki, ni ne kika yi min laifi sai na zo na ce na yafe. Da ba wannan dokar.
Sai na ce na yafe. Dangi na suka ce sun yafe. Akwai wanda ya ce wani abu? Babu. To wannan ce takan bayu. Tsaya, wannan ce takan bayu idan aka samu wannan zaman. Mu dan ma kar mu shiga sai mu ce to lauya ya shigo.
Ai shi ya kashe mutum ya shiga prison. Aka kuma rigima ce ta dangi. Kuma aka sallamo shi a wannan yafiyar. Ya kuma kashe wani. Ya kuma koma. Kuma yanzu ya dawo ya yi list ya kashe sauran. Kuma wanda duk ya tagging ya ce zai kashe su ya kashe.
To ai mu kin san a dokar shine a ka'idar mu duk mutumin da ka kai shi kurkuku, idan dai mu a dokar mu ma in ke duba wannan atin cewa ta yi sai mutum ya kai shekara 10 ya exhaust na appeal nashi.
To a irin wannan kuma situation ɗin.
Wanda idan ya je Supreme Court, to shine Supreme Court a nan ya exhaust na appeal, daga nan kuma Supreme Court sai ta ɗauko sai a ce to a nan ne zai shiga yafiya. Kuma wannan yafiyar kina ji ƙarshe sai aka ce mu kai wa chief joji na jihar ya mai da shi life imprisonment. A dokar haka take, kin gane? To sai aka samu wannan sulhu da sasancin da ake samu. Idan kai dangin ka suka ce sun yafe, dangin wancan suka ce sun yafe, shikenan sai ku haɗu, sai ku zo da sa hannun mai unguwa da makamantan
Amma shi dai wannan
Da dangin nasa yake rigima.
amma babu wanda ina mai taƙaice miki labari kuma kurkuku za ta saka shi, saboda mu mun fi kowa sanin wanda muke. Wallahi wallahi akwai mutumin da ni da kaina sai da na ce me yasa na ga wannan a ciki dangin, aka ce aka ɗauko mun fayil aka ce gashi ofishin yafiya ne ya yafe mu saboda ga hujja. Hukumar ta kirawo dangin da ma mu tabbatar ko da misali akwai wani kudindine lauya ne suka je suka yi, muka kirawo kai yaya suka ce mu muka ce mun yafe masa. Mun tabbatar muka kira mai unguwa da sa hannunka ya ce eh ya yarda.
Baba Jibo Ibrahim, zan dawo baya. Batun nan da wannan biyu Allah ta tattauna a kai, kuma an je kotun majistare kuma an zo kotun yanzu High Court. Kuma wannan tattaunawar ta yi ma'ana musamman a ƙarshe ta faɗi ma yadda suka nemi wato wannan ƙorafi na batun a ba da beli. Ba ta kai kan kotu ta yi hukunci ba, ta yi hukunci amma a ba da matan nan beli. Yanzu alal misali ai cewa zamanta na shekara 1 da rabi ya sa yaranta ba sa zuwa makaranta, wanda wataƙila da yanzu a wannan shekarar sun kammala jarabawar sakandare ba dama. Ita da take gidan miji ta ɗauki nauyin wa'annan yaran, wanda ita kanta kana kallon ta dai wataƙila ba aikin yi take da shi ba, ta iya ɗaukar nauyin kanta. To amma ta zo ta ɗora mijinta wannan nauyin gabaki ɗaya, ka ce a cikin shekara 2 mijinka ya mutu kai kuma kana prison. Wannan abu ne fa da zai samu kowace mace. Gaskiya ta gamu da mummunar ƙaddara. Kuma amma dai ina so ka kalli abin a shari'ance da tsari da kuma yanda abin ya taho. Me za ka ce kan abubuwan duk da ka ji mun tattauna a kai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To gaskiya ban so mu tattauna wannan matsalar ba a gidan rediyo. Amma tunda ta riga ta kama haka dan a fito da abubuwa, kuma kin ce in kalle shi a shari'ance da kuma a tsarance. To alhamdulillahi, a bayanin da take yi, ta yi maganar an je gaban magistrate court da barista da ita Badiha da duk da muke teburin nan kowa ya san, kuma daga ba aka koma high court. To kowa ya san abin da ya faru. Mu da muke ɓangaren, amma wanda yake waje ba lallai ya san me ya faru ba. Idan aka kai tuhuma ko zargi gaban kotun magistrate a matakin farko, kuma aka ce an koma higher court, to tuhuman nan fa babba ce, kamar yadda barista ya faɗa, babbar tuhuma ce, kuma an ba da ita beli a matakin magistrate, wanda kamar na sha faɗa a teburin nan, duk girman laifi, babu wani laifi a faɗin duniya da ba a ba da beli a kansa, komai girmansa, sai ko akwai maganar hurumi da kange-kange na shari'a, haka yake biyowa. Shi beli damar duk wanda ake tuhuma ne ko zargi da laifi, damarsa ce da doka ta bashi a ba da shi beli. Sannan kuma sai aka ce wannan damar kuma irin ta shi kuma alkali discretion ne na ya ba da beli, amma discretion kar ki manta ba a sa san rai a ciki. Idan san rai ya fito a wajen discretion to ya lalace fa. Shi discretion na alkali yana yi ne based on ya dube shi ta fuskokin shari'a da dokoki. Amma in ya sa interest ɗinsa kamar wani personal interest da mugunta ko da gangan da ganganci ko yana sane ko don a musguna, bari tunda discretion ina ne to ba zan ba da beli ba ko don wani gilli, to ya zama ya sauka daga wannan tsarin, ya zama ba daidai ba. Irin wannan kuma aka yi korafi to babu shakka waɗanda suke sama sukan binciki wannan korafi. Abin da ya faru a nan da aka tafi high court, alhamdulillahi a bayananta ta nuna case ɗin yana gudanawa ma, tunda har an fara hearing, har an saurari shaidar shi yaro ya fito har ya ce wannan ba ita bace, an yi a kolansu a gabansa su da ake zargin cewa ko sun sa ruwan, amma duka ya ce a'a ba wannan ba ne.
An fara jin shaidu.
An fara jin shaidu. Kuma gaskiya ne kamar dogon ɗagawa da aka yi. Babu shakka yanzu wannan dogon ɗagawan ta ce an yi, akwai dalilin da yasa aka yi wannan. Dalili shine an tafi vacation. Dukkanin alƙalan nan sun tafi hutu na ƙarshen shekara da suke zuwa. Wanda vacation ɗin nan shi yake sa dole ake sawa. Wannan shine kullum abin da muke faɗa. Babu dama alƙali ya yi shari'a babu state counsel. Wannan shine ƙorafin da muka yi ta yi a gaban teburin nan ma. A lauyoyin gwamnatin nan sun yi kaɗan.
Bayan kaɗan kuma waɗansu kuma ba sa performing, ba sa attending ɗin primary aikinsu da aka ɗora musu. Misali, su je kotunan. A'a, wani yiwu kuma ta yiwu ka masu uzuri ko aikin ne ya masu yawa. Tunda za su je high court, su je magistrate court, su je kuma su yi sauran aiki na office. Duk waɗannan abubuwan zaka duba. Wanda a nan gabar mun yi kira ga gwamnati, akwai lauyoyi da suka fito da yawa suna nan suna zaman kansu 'yan Kano. Ya kamata a ɗauke su aiki a wannan ma'aikata, ko kuma a ɗauki lauyoyi masu zaman kansu a matsayin a dinga ba su wani ɗan abin hasafi. Su ba cikakkun ma'aikatan can ba ne, amma kuma an kamar da aka yi a Jigawa. A ba su fiat. Wannan shine, amma ba zai yiwu lauyan gwamnati bai halarci kotu ba, shi kuma alkali ya naɗe hannu ya zira mar ido ya ƙyale shi, ko kuma a ba wa shari'a wahala. Duk lokacin da za a ba wa shari'a wahala, a gajiyar da maƙaraya, to a nan ne zaki samu injustice kuma zai faɗo. To several adjournment ma ana yin sa don punishment. Ai ta ɗagawa shi ma horo ne, wanda kuma horo ka yi horo kafin kai hukunci kenan. So duk waɗannan abubuwa abubuwa ne da ya kamata babu shakka a duba su. Kamar ita case ɗinta, alhamdulillahi, za so a ce lauyanta ne ya zo, tunda akwai abubuwan da mu ba mu sani ba.
Amma ni abin da nake gani har yanzu a zuciyata, akwai wasu lapses, akwai wasu kurakurai daga ɓangaren lauya. I have to say this. Dalili ban sani ba. Ni muddin kana da case a high court, criminal case, da an gabatar, an yi arraignment, an gabatar da wanda ake tuhuma. Ga yawa high court judge ne cewa to ina applying a bani kwana 2, prosecutor ya zo da duk witnesses ɗinsa mu saurare su.
To kin ga babu shakka, amma abubuwan da ta faɗa ai abubuwa ne na in ka ji ka ji tausayi. Dole za ka tausaya mata. Bin cewa ga rashin uba, ga kuma halin da ita uwa wanda ita ce jigo jagaba bayan mahaifi a gidan, kuma ga halin ta samu kanta, su kuma ƙanana ne, dole za ka ji ka tausaya. Ko takardar da gidan gyaran tarbiyya suka rubuta misali, ai kamar yadda barista ya faɗa, ita kotu sai an yi moving ɗinta. Akwai abin da alƙali ya sani, ya san abin haka yake, amma ba zai ce ya ɗauko ya ɗora kawai ya ci gaba ba. Sai dole an yi moving ɗinsa, sai wani ya faɗa. Da yawa akwai shari'u da suke zuwa gaban alƙalai, sun san abin da ya faru, amma saboda adalcin shari'a ba za kawai su fito su ce ai kai a gabana aka yi abin nan fa na sani, ka kawai ya yanke hukunci ya ce na yi hukunci ba. Dole sai an yi moving, sai ka kawo shaidu. Shaidun kuma fa sai sun zo fa beyond reasonable doubt. Shaidun ma ko tangarɗa suka yi tuntuɓe, ba za ka taso su ba, laifi ne a shari'a. Kai a matsayinka na alƙali ba za ka taso ka ce ai abu kaza za ka ce ai ni ina nan, ba zai yiwu ba. To irin waɗannan abubuwa babu shakka abubuwa ne da ya kamata a duba su.
Zan a gurguje a wannan tattaunawar za ka mana sharhi na ƙarshe. Zan so in ji me ka kalla game da wannan abubuwan da aka tattauna. Dama yawanci kotun mashari'ar musulunci an fi ƙorafe-ƙorafe da yawan jan ƙafa, musamman da wajen ba da beli. Me za ka ce kai a ganin ka me ya jawo aka rasa wannan belin, kuma ya ya kamata alal misali ko lauyoyin kowa ko a shari'a ku kalli al'amura irin waɗannan?
To ni abin da na fahimta shine wannan mata da take gabanmu, wato abubuwan ta faɗa akwai ban tausayi a ciki, kuma dole ne duk mutumin da ya ji irin wannan abin zuciyarsa ta karaya, cewa irin yadda ta faɗi stage ɗin da aka ta bi har izuwa yanzu, har aka ɗaga mata wata 4. Kuma a bayanin take yi shine kamar yadda barista Antina ta faɗa cewa gashi ma ta kawo doka cewa ma cewa aka ringa ɗagawa sati biyu biyu, gashi tana magana an ɗaga mata wata 3, wata kaza, wata kaza, wata kaza. Kuma kamar yadda barista Bashir yake magana shine wannan lauyan nata shine ba musamman wani irin shiri yayi ba, ya kamata shi a masa adalci. Wala Allah da iya nan kamar yadda Baba Jibo ya magana shine za a ga cewa waɗannan abubuwan da ake tunanin ya bayar ko bai bayar ba, wanda ni zan yi masa adalcin cewa abu ne mai wahala kaga lauya iya tafiya da irin wannan case ɗin kuma a ce waɗannan abubuwan ya bai yi su ba. Abu ne gaskiya wanda yake da wahala. To abin da mutum zai duba shine kowa ya ringa tunanin cewa zai iya faɗawa cikin wannan halin. Kuma wannan ita shari'a ta mai ƙarfi ce da mara ƙarfi. Kamar yadda yake kowa ya sani shine kamar yadda muka yi ta maganganu a baya, akwai mutanen da irin waɗannan abubuwan ya same su, amma sun je prison ɗin nan ko sati 2 ba su yi ba, ko sati 1 ba su yi ba, kuma sun shaƙi wato iskar ƴanci, kuma sun fito, kuma suna nan, kuma babu wani abu da ya faru, ana suna ci gaba da wannan. To ita a matsayinta na wala Allah wacce take da ƙaramin rangwamen gata, ya kamata shari'a ta duba ta, kuma ya kamata a mata adalci. Dukkanin nan shine mu duba cewa rayuwar nan za mu tattara, za mu tafi wani guri wanda za mu je gaban Allah subhanahu wataala, kuma za a yi final judgment a can. Ya kamata duk abin da aka yi mu ringa sa Allah a ciki, kuma mu ringa yin abin da ya kamata na gaskiya. Amma ni dai a fahimta ta shine lauyanta ba zai yi wannan abin ba tare da wai bin ƙa'idodin da ya kamata na lauya ba. Duk da ban san shi ba, amma zan masa adalci. Babu shakka na sani abu ne mai wahala Lauya ya ɗauki irin wannan abin a ce wai ya tsallake wasu abubuwa wai da zai je ya magana kawai kamar mutumin da ba lauya ba. Gaskiya ni bana jin haka za ta faru a shi gaskiya.
Da Allah ya kai ka samu bambanci da shari'ar wannan matan da shari'ar wannan yaron da ya yanki yaro a hannu sai da aka yanke hannunsa. Wannan ɗan fagen da ya zo mana nan gurin tattaunawa.
Ƙwarai da gaske. Kin ga shi wannan ma da ya zo.
Kana ganin
Kin ga yaro ne ya taso daga makarantar Islamiyya, malamin Islamiyya ne, hafizin Alƙur'ani. Ya taso ya taho iya tafiya kawai za su wuce yaran nan suna faɗan su, aka cire masa hannu, hannun dama. Program da shi a wannan gurin. Amma an ba da shi beli. An gama shari'ar, ya ma tsallake har ma an gama, amma a ce ana tafiya da shari'a shekara ɗaya da rabi, ai abin ya kamata gaskiya a ce duk da in kika duba kusan abubuwan kamar suna kamanceceniya da wancan, saboda shi wancan ya ma rasa wani part na jikin shi, shi kuma wannan ana magana ma ya ma warke, ya ma zo ya ci gaba da shakiyancinsa da yake a cikin al'umma, kuma an rabu da shi, kuma har baban yaron iya cika mata bakin cewa duk inda ta je ta je. Kin san lallai akwai wani abu. Ya kamata mahukunta gaskiya su duba kuma a taimaka wa wannan matar. Babu shakka duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi, kuma wannan abin da ake za mu je za mu tattara gaba gaba ɗaya gaban Allah, za mu ƙara mai wannan abin da
Kuma gashi an ce ma ita ta kai shi asibiti.
Magana nakan faɗa, idan kika ga ma'aikacin kurkuku yayi magana akan ɗan kurkuku, to abin ya kai yanda ya kai. Zuwa muna da ɓata gari a ma'aikata, ba za mu ce 100% mu masu gaskiya, amma akwai ɓata gari. Amma tabbas ka ji ma'aikacin ku ya ce miki wannan kar ku fitar da shi, ko wannan da Allah ku shigar lamarinsa. Ke barista ai shaida ce, ke ma Aisha ce, sun sha kiran ku su ce muku da Allah kaza.
Wannan ma da ya zo ba da ainihi daga prison ɗin ya emanating ba, bawan Allah nan da aka kawo ɗauki.
Wannan wanda ya musulunta.
ya canja a addini da musulmi.
Wanda ya musulunta. Kusan recommendation ko chief joji Ko chief joji in zai saki mutum, wallahi sai ya duyo ya ce, "Yaya kuka gani, a sallame shi?"
Su suka kira mu. Muna zaman zaman mu.
In muka ce iya a sallame shi, wallahi zai ce na sake shi. Wannan shine recommendation da muke, mu ne muke bada recommendation din a saki mutum. Kuma kullum nakan faɗa cewa kurkunan namu fa da muke ciki, wallahi akasarin su 'ya'yan talakawa ne marasa ƙarfi.
Ka sha faɗa haka cewa Kana sha faɗa cewa ba 'ya'yan wasu bane.
Na sha faɗar haka. Wasu bane ba, yawwa, domin inda 'ya'yan wasu ne ba za ki ga ba ma ganin su ma, suna wani gurin a keɓe, sai an gama da su kaf sannan za ga an kawo su, yawwa, sai sun gama mutuwa sai a kawo su.
Amma waɗanda suke
Wannan dai
Wanda suke masu shi ba za ka gansu a kurkuku.
Wai barista Badiya ma ta ce wai justice is for sale.
To ai gaskiya ne.
To dole a nan za mu gintse shirin, yanayi ya riga ya yi, kuma alal misali shirin nan ya ɗau zafi. Eh, to ina fatan Ubangiji Allah ya sake ba ku dama yadda ku zo hakan nan aka amfana, ku sake samun dama a dawo a tattauna. Kuma wato abin da ake faɗa dama ɓangaren shari'a da ɓangaren abin da ya shafi lauyoyi da 'yan sanda da duka kowa, muna ba su dama su shigo cikin shirin nan. Ga Fatima Gambo Abubakar nan, muna ba 'yan sanda dama, suna da damar da su shigo cikin shirin nan su ma idan aka yi korafi a kansu su zo su ba da nasu bayanan. Lauyoyi, alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske barista Bashir Muhammad da samun dama da aka yi, kuma barista ta ce alawa irin ta da fatan zaka zo ka rinka lasa mana wannan alawar muna ji. Kuma alal misali lauyoyi wanda suke masu tasowa suna ƙara sanin makama, don wani zubin ta nan ne ma za su san ku, su san ina kuke, su je su neme ku, su nemi ƙarin haske kan abin da ya shige musu duhu. Sannan kuma muna godiya ƙwarai da gaske ga waɗanda ba sa gajiya yau da gobe suke shigowa cikin shirin. Baba Jibo Ibrahim, a nan za ka yi sallama da masu sauraro.
To jama'a, mu yi ni lafiya.
To mun gode ƙwarai da gaske. Musu Lawan, za ka yi sallama.
To jama'a, assalamu alaikum rahmatullah.
Muzambil Ado Fagge.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
To barista Wadi Abdullahi Mu'az.
To ni da farin ciki zan karkare wannan shiri. A nan muka koka consultant ne ke karɓar kuɗin kotuna ya tafi personal account ɗinsa through wallet. To alhamdulillahi na ga an fito da circular, amma fa ta ɓangaren shari'ar musulunci. An ce maganar consultant cancel. In an tashi a nemi finance office a bada account number ya dinga tafiya lalitar Gwamnati.
gwamnati.
To amma sai ne mamaki, ban ji kuma abin da ya faru daga ɓangaren babban falle ba, sai na ga an ce iya shari'a court. Wannan takardar na gani, to shine na ce to dai duk da haka is an achievement. A nan muka yi maganan nan aka ce an yi Cancelling.
Kuma aka ɗauki mataki.
Na ce in an magana kar ku dinga an yi ko ba a yi ba, ku bincika. In kun tsinto ƙaryan nan ku damun da abata zan karɓa, kuskure ne ko kuma a'a, eh to na tabbata maƙaryaciya. To amma gashi an tabbatar kuma an soke wannan magana ta wuce, yanzu lalitar gwamnati ɓangaren shari'ar musulunci nan za a dinga ɗura kuɗin nan da muke biya. Sai kuma wani babban ci gaba da aka samu, kotun Chief Magistrate Mustapha Hassan sun ɗauko wani tsari mai kyau. In dai ka je kotun su kai appearing, to za ka ba da nambar ka, za a yi WhatsApp group, duk ran da ake da case za a rubuto, za a yi kaza, yau ga program ɗinmu, ga cases ɗinmu, kotu fa ta zauna, alert ne na beyond ka ɗauki date. Zancen a zo a ce wai ban san za a yi ba ko ban ga an yi ba, at their extent duk wannan magana datar da wani cajin waya dole ya zama na is ready on their own suka yi creating wannan a kotun. Gaskiya abu ne mai muhimmanci. Za a ce ga halin da case yake ciki, an yi mentioning ko an yi hearing ko an ɗau witness, an ɗaga rana kaza. Duk halin da wannan case ɗin yake na ranar, in dai Kai appearing a wannan kotun kana ciki, to kullum za a biya maka karatun da halin da kotu take ciki. Kin ga akwai actual transparency, ba zancen lauya ya ce ban sani ba ko na manta, ko kotun ma zama ta sai fa an gaya maka kotu fa ta zauna. To akwai satin da ya gabata akwai wani bawan Allah, Malam Shehu, shi ma ya harkar prison, ya aiko da 5,000 a ba wannan baiwar Allah mai matsalar yunwa da gurin zama. Sannan kuma shi ma dakta ya aiko da ₦10,000 a ba baiwar Allah nan mai 'ya'ya da suka tsiraita wanda babansu ya ki ɗaukar nauyinsa a kotu, ya alkawarin zai dinga ba da kuɗi, kuɗi sun zo kuma an miƙa mata.
To ko alhamdulillah.
To alhamdulillah, ci gaba ne.
Yana da tsari sosai. Kusan ko fursunonin gurin mu za ga suna farin ciki idan aka ce an kai su gurinsa, saboda shari'a su tana tafiya yadda ya
To Allah saka masa da alkhairi, muna fatan kuma ragowar za su yi kwaikwayo don ci gaba ne. Kuma dole anan za mu gintse shirin. A Barista Bashir, za ka yi mana sallama da masu sauraro.
Jama'a, ina fatan kuna ƙaruwa da wannan shiri da ake yi, kuma shiri ne wanda ake yin sa don faɗakarwa da wayar da mutane kai akan yadda shari'a take da yadda ake tafi da ita da yadda kuma ake tafiyar da kotu ita kanta. Domin tafiyar da shari'a daban, tafiyar da kotu daban, sanin shari'a daban. Wannan abu da muka yi wani abu ne muka tattauna akan irin yadda manyan alƙalai na jiha suke amfani da damarsu da powersu wajen ba da beli. Muka tattauna, ba wai mun ƙalubalanci belin da aka hana na wannan mata ba ne. Beli muka duba menene yake faruwa, yaya abun yake tafiya. Ina fatan an amfana da wannan kuma an fahimci abin da muke nufi. Salamu alaikum.
To dole anan za mu gintse shirin, muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma dama aka ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau cirmi ba zai hango ba. Tabbas abin da barista ya faɗa haka shirin yake. Mukan kawo labari wani zubin don mu ba da misalai a kuma tattauna domin a samu mafita. Ba manufa ce ta cewa wani ya daidai ko wani bai daidai ba, a'a. Amma muna tattauna kuma muna faɗa daidai da fahimtar mu da kuma abin da muke ganin doka ya kamata ta yi. A madadin dukkaninsu, musamman abokin aiki na Fatima Gambo Abubakar da kuma shi injiniya Ibrahim Baffa Ja'in da kuma wato shi Bashir Ahmad Bahago, wanda da su ne muke tattara muku wannan shiri har ya zo gare ku ku ji shi yanda ya kamata. Ni Ashir Bello Muhammad ke fatan ku kasance lafiya. Bisalam.